Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gadar tsautsayi kashi na 8. Azima murmushi ta yi tana girgiza kai ta ce, "Sanin kanka ne Roxy ba ta yin abu ya kwaɓe mata. Bayan haka, ka san ba ta juya baya akan ra'ayinta. Sannan kuma abin da ta yi mana ba zai bani dama na juya mata baya ba. Tabbas sai na cika mata burinta, sai na hukunta mata wannan azzalumar matar da ta yaudare ta ta cuce ta, karuwar banza kawai." Ogabos ya jinjina kai yana kallon ta yana murmushi, kafin ya ce, "To, Allah ya bada sa'a." Azima ta shige ɗakin da Roxy take kwance tana faɗin amin. Rocky Estate. Barka da dawowa, Alhaji. Juyawa yayi yana kallon mai aikin Hajiya Mariya da take gyara dining area. Ya ce, "Barka dai, ina Amna? Ko ta koma wajen nanny ɗinta?" Ta ce, "Amna tana wajen Hajiya Nimra, suna ɓangaren ka." Haisam ji yayi kamar ya ɗora hannu a ka ya ƙwalla ihu, ba tare da yayi magana ba ya juya ya fice daga ɓangaren. A falonsa ya samu Nimra da Amna a zaune suna kallo. Kallo ɗaya yayi wa Nimra da ta tsuke cikin kayan bacci. Ta saki gashin kanta a gadon bayanta. Ya ɗauke kansa, ta miƙe tana kwantar da Amna da take bacci. Ta nufi inda take tana taku ɗaiɗai tana girgiza jikinta. Cikin karairaya ta ce, "Welcome back, sweetheart. Tun ɗazu ina ta jiranka." Kallon ta ya ɗauke kai. Ta ƙaraso tana dab da rungume shi ya kauce. Ta tsaya tana kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Bai sake kula ta ba, ya ɗauki Amna ya wuce da ita wajen nanny ɗinta. Nimra bata yi zuciya ba ta bi shi har ya ƙarasa wajen nanny ɗin Amna. Yana fitowa Nimra ta sake biyo shi, tsayawa ya yi fuska a ɗaure ya ce, "Ya dai, ina fatan komai lafiya ko? So nake mu yi magana," ta faɗa a shagwaɓe. "Sai da safe ma yi maganar." Ya faɗa yana wucewa don komawa ɓangarensa. "Amma ka yi min alƙawarin za mu yi magana idan ka dawo ko?" Ta faɗa tana biyo bayansa da sauri. "Sai da safe," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Ai gobe ma fita za ka yi ba tare da na sani ba." Bai saurare ta ba ya shige ɓangaren nasa, amma kafin ya shiga falon ta biyo shi ciki. Cikin ƙosawa ya kalle ta ya ce, "Ina haɗa ki da Allah ki yi haƙuri, gobe za mu tattauna. Yanzu kin ga akwai aikin da zan yi. Idan kika zo kika yi interrupting ɗina za ki iya janyo min matsala. Na yi miki alƙawarin zan saurare ki mu yi maganar, kin ji?" Ba a san ranta ba ta juya ta fice daga ɓangaren. Ya shige falonsa ya rufe ƙofa yana jan tsaki. Ya tsani naci, ita kuma wannan yarinyar akwai ta da nacin tsiya. Yana zama ya fara kiran Salim. Babu jimawa Salim ya ɗaga kiran. "I'm sorry Salim, ɗazu na ga kiranka, bana cikin yanayin da zan iya ɗagawa ne." Murmushi Salim yayi ya ce, "Ba yawa yallaɓai, ai ni na san yanayin aikin naka. Na samo address ɗin iyalan marigayi Malam Tajo. Dama shine abin da na kira na gaya maka." "Good job Salim, maza ka tura mun." "Okay sir." Daga nan suka yi sallama. Ko da Salim ya tura address ɗin, Haisam ya daɗe yana mamakin inda ta luluƙa ta kai su, ya yi murmushi yana girgiza kai, a hankali ya ce, "Allah sarki yarinya, ƙarshen ki kuma ya zo kenan. Sai dai na ce mu haɗu kawai nan gaba kaɗan." Maliya Estate, zan fita. Daga kai yayi yana kallon Arfa da take a shirye tsaf, rungume da Zuhura. Cikin kwanciyar hankali tana sanar masa za ta fita. A fusace ya ce, "A gidan ku haka aka koya miki tarbiyyar tambayar miji idan zaki fita? Sai da kika shirya kika gama komai sannan zaki wani tambaye ni zaki fita? Wane mentality ɗin naka ne ya gaya maka cewa tambayar ka nake yi, Muyassar? Ai ba ni kaɗai bace aka yi missing koyawa abubuwa da yawa a gidanmu. Kai ma kamar ka samu lack of home training, tunda na ga baka san darajar aure ba, baka san darajar mace ba. Hasali ma kai babu abin da ka sani sai tunanin karuwa da san kanka, don haka ni ma a bar ni na yi abin da na ga dama." Muyassar ya girgiza kai, yanzu ya daina mamaki idan Arfa tana yi masa rashin arziki, saboda yanda ta samu cikakken goyon baya daga wajen wadda take faɗawa maganganu duk sanda suka samu matsala, wato mahaifiyarsa Hajiya Sa'adatu. Bai sake yi mata magana ba, yana kallo ta fice daga gidan. Zama ya yi bai tashi ba sai da ya ji ƙarar motarta, sannan ya miƙe jiki a mace ya ƙarasa jikin windo yana leƙen waje. Shi mutum ne mai son hutu da kwanciyar hankali, yana son soyayya da kulawa, amma babu wanda yake samu daga wajen Arfa sai tsabar kishi da zargi. Bayan haka bata iya komai ba. Ya rasa menene dalilin da yasa mahaifiyarsa take matuƙar son su Arfa. Dan akan Arfa ba ƙaramin ci masa mutunci ta yi ba, sai da ya ji komai ya fice masa a rayuwa. Ga masifar soyayyar Shahida da take taso masa tana hana shi sukuni, ko a yau da zai ganta wallahi da sai ya aure ta, sai dai dukkan abin da zai faru ya faru, wannan ba damuwarsa ba ce. Ya daɗe a wajen yana karanta wasiƙar Jaki game da rayuwarsa da shahidansa kafin ya fice daga falon don barin gidan. A ransa yana jin da yana da wani wajen da zai rinƙa zuwa yana yin zamansa ko ma ya kwana da ya je don ya huta da ganin Arfa, wadda har yanzu daidai da saƙon ɗaya bai taɓa santa a cikin zuciyarsa ba. Roxy.
Yau kwana 2 kenan da samun tsautsayin da ta yi, jikinta ya yi kyau sosai, har ma ta ci gaba da yin ƙananan ayyukanta da system ɗin Oga Boss. Da kanta ta shirya wa Azima yadda za ta yi da zarar ta je gidan Amra. Don tuni sun biya ta ƙungiyar su Amra ɗin da ta tara manyan mata da 'yan mata. Duk wanda kake so a kai maka za a kai. To an yi matuƙar sa'a Amra ta buƙaci a kawo mata Azima, wadda ta sauya suna zuwa Stargirl. Dama tuni Roxy ta san irin matan da Amra take kwaɗayi irin su Azima ne, don haka abin ya yi mata daidai ba tare da wata matsala ba. Cikin wasu tsinannun kaya Azima ta shirya, Roxy tana daga zaune tana kallon ta tana ɗan murmushi kafin ta ce, "Good, haka nake son gani. Na tabbatar idan ta ganki za ta yi burin aiwatar da mummunan ƙudurinta." Sai kuma ta yatsa na fuska ta ce, "Na kasa gane abin da mata suke buƙata a jikin 'yan uwansu mata da har suke jin za su iya illata wani akan wannan mummunar ɗabi'ar tasu. Daga yau ina buƙatar a cire mata sha'awar 'ya mace a rayuwarta har abada. Ina buƙatar ta ji a duk duniya babu abin da ta tsana sama da wannan dabbancin. A ɗaya hannun kuma ina buƙatar ta ji cewa tabbas Roxy ta wuce tunaninta. Tafi." Babu musu Azima ta ɗauki abayarta ta ɗaga wa Roxy hannu ta fice daga ɗakin tana ƙoƙarin saka abayar. Ita ma Roxy miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin. A ranta ita kaɗai ta san wutar fansar da take rurawa a cikin zuciyarta. Haisam da sauri-sauri yake fitowa daga ɓangarensa don a rayuwarsa baya son ɓata lokaci ko kaɗan, musamman a irin abin da ya shafi aiki. Nimra ya gani a raɓe a jikin bangon falon, ta narke idanu ta langwabar da kanta, a cikin zuciyarsa ya furta, "Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce?" Katse masa tunani ta yi cikin yauƙi take faɗin, "Good morning, sweetheart." A taƙaice ya amsa da "Morning." Limshe kyawawan idanuwanta ta fara yi tana buɗewa cikin sigar jan hankali. Haisam ya ɗauke kansa, zuciyarsa tana zafi. Za mu iya magana yanzu? Ba shi da zaɓin da ya wuce cewa "Okay, bismillah," duk da cewa yana da abu mai muhimmancin da zai yi. Ya koma ya juya cikin falon ta biyo bayansa. Yana zaune ya zuba mata idanu ganin ba ta da niyyar yi masa magana, gashi shi kuma yana da abubuwa masu muhimmancin da zai yi. Cikin ƙosawa ya dube ta ya ce, "Nimra, kin san yadda aiki na yake, kuma a kowane lokaci kusan na ce miki ina bakin aiki ne. Idan kina da magana mai muhimmanci ya kamata ki yi. Ba daidai ba ne ki zuba min idanu kina kallo na bayan kin ce min kina da magana. Ni ma kuma ina da inda zan je don akwai ayyukan da zan yi sosai." Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Kenan yanzu baka da lokacin iyalinka sai na aikinka kenan?" Kansa tsaye ya ce, "Kusan haka," kuma ya faɗa ne domin ta ƙyale shi. Amma maimakon haka sai ta kama murmushi tana faɗin, "Wasa kake yi, my friend. Ko ma dai yaya ne, ni ce zan sauya yanayin aikin nan da yake cinye hakkin mutane. Ka bani time, shi ma aikin ka bashi time. For now dai a yi maganar da za a yi ko? Yaushe za ka tura magabatanka gidanmu? Idan ba za ka iya magana ba, ni zan yi wa daddynka magana. Idan ya so sai su je can wajen abbana." Shi abin ma dariya ya bashi, amma ya ɗaure fuska ya ce, "Ba sai kin gaya masa ba, idan na samu time zan yi masa magana. Yanzu dai kina gani da shirin aiki zan fita ko?" Juya ƙwayar idanuwanta ta yi ta ce, "Alright, babu matsala, sai na ji ka. Amma kar na ji shiru, please." Ya jinjina kai kawai ya miƙe. Ta miƙe ita ma ta rufa masa baya suka fito har wajen motarsa. Sunkuyar da kanta ta yi daidai windon motar tana kallon sa tana narkar da idanu yadda ta saba idan tana son ta ja hankali. Ɗauke kansa ya yi daga kallonta yana yunƙurin tayar da motar. Da wata irin sexy voice ta ce, "Safe trip, my sweetheart. Allah ya dawo min da kai lafiya, kaji." Jinjina kai ya yi sannan ya tayar da motar ya fice daga gidan. Kai tsaye address ɗin da Salim ya tura masa ya nufa, sai gashi ya tsinci kansa a gaban wani katafaren gida. Bin gidan ya yi da kallo yana sake duba address ɗin da mamaki, amma da ya tuna wacece Roxy sai ya yi murmushi kawai, yana sake duba hotunan da aka tura masa. Ya kai wajen mintuna 30 a ƙofar gidan kafin ya sami yaron da zai aika ya yi masa sallama da matar gidan. Babu jimawa sai gashi ta leko, sanye da hijabi har ƙasa, autanta Habu yana riƙe da hannunta. Har ƙasa ya durƙusa yana gaishe ta, ta amsa da sakin fuska sannan ta ce, "Ka shigo ciki mana, sannu da zuwa." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "A'a, dama ba shiga zan yi ba, tallafin marayu ne aka ce na kawo muku." Ya ciro kuɗi ɗaurin 100,000 guda biyu ya ce, "Gashi. Allah ya ji ƙan mahaifinsu ya albarkaci rayuwarsu." Hannunta yana rawa ta karɓa tana faɗin, "O Allah, to an gode, an gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yanda kuke faranta mana Allah ya faranta muku, Allah ya kula da ahalinku." Ɗan murmushi Haisam yayi ya ce, "Babu komai mama, insha Allah ina nan dawowa nan kusa. Hi boy." Yaron ya ɗaga kai a sanyaye yana kallonsa. Tsananin kamar da suke yi da mahaifiyarsa ya sake tabbatar masa da zarginsa. Kamar har ta yi yawa ma. Ya kama hannun yaron yana yi masa wasa, duk da yadda ya nuna masa ba zai saki jiki da shi ba, amma saboda kayan biskit da alawoyin da ya kawo masa yasa ya saki jiki da shi, har ya ɗaga masa hannu da zai shiga motarsa.
Sai da suka shiga gida ya ɗaga waya ya kira Salim. Salim yana ɗagawa ya ce, "Komai ya yi daidai Salim, thank you so much for your effort." Salim ya rusuna kamar yana gabansa ya ce, "Ka cancanci fiye da haka daga gare ni oga, Allah ya ba da sa'a, Allah ya baku nasara akan maƙiya." Haisam ya kashe wayar yana murmushi. Abuja, Hajiya Hasi, girman kujerarki. Ga yaran na samo tsala-tsala. Har sai ma sun fi Roxy wallahi. Cewar Amra a waya tana kallon su Azima da ta saka aka cire after dress ɗinsu. Kowace ta zauna daga ita sai kayan banzan da ta sanya. Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Hassana wadda aka fi sani da Hasi ta ce, "Alright, gani nan zuwa, kin san mai gidana yana gari. Ga yaran mijina da shegen sa ido. Ba na son a ɗago ni ne. Dama gashi sun tambayar ina na ji ciwo, matsiyatan yara kawai." Amra ta ce, "Maganin su zaki yi kamar yadda kika yi maganin ubansu. Ki kai su suma a rufe bakin su, su daina saka miki idanu suna uzura miki da tambayoyi na babu gaira babu dalili kamar waɗanda suke aurenki." Hasi ta ce, "Ke dai bari, gani nan zuwa kawai, idan na zo sai mu ƙarasa maganar ko?" Amra ta ce, "Okay, sai kin ƙaraso ɗin." Suka kashe wayar. Abinci da abin sha Amra ta kawo musu, ta shimfiɗa ƙatuwar darduma ta ce, "Bismillah mu zauna ko?" Babu musu suka sauko, ta yi serving ɗin kowa, ita ma ta yi serving kanta. Ba su jima da fara cin abincin ba kira ya shigo wayar Amra. Wayar tana ɗakinta, don haka ta miƙe ta fice daga falon don ɗauko wayar. Da sauri Azima ta ciro ‘yar ƙaramar ƙwayar da Roxy ta bata ta jefa a cikin kofin Amra, suka ci gaba da cin abincinsu a nutse. Babu jimawa Amra ta shigo tana jan tsaki don kiran da unknown number aka yi, kuma da ta ɗaga ta ji shiru har ta gaji ta kashe wayarta. Kallon su ta yi tana murmushi, ta zauna tana faɗin, "Sorry ko na bar ku kuna jira. Kuma ‘yar uwar tawa tana hanya bata ƙaraso ba." Suka kalle ta kawai, sai da dariya ta kusa kama Azima ganin yadda take magana tana wani karairaya kamar tana tare da namiji. Ɗaya daga cikin ƙawayen Azima wadda ta fi ta iya bariki ta yi fari da idanu ta ce, "No, babu komai baby, sai ta iso ɗin." Amra ta yi murmushi. Azima da ɗaya ƙawar tata suka kalle ta da mamaki jin ta kira ta da baby. Ai kuwa babu jimawa bacci ya fara fuskar Amra, suka ci gaba da cin abincinsu a nutse suna kallon ta suna murmushi. Cikin mintuna 5 kyawawa Amra ta faɗa wa bacci mai nauyi, suka kalli juna suka yi shewa. Azima ta miƙe ta fara laluban kicin, su kuma sauran 'yan matan suka fara tuɓe mata kayanta. Babu jimawa Azima ta dawo hannunta riƙe da tafasasshen ruwa, tana zuwa bata yi wata wata ba ta sheƙa wa Amra a daidai gabanta. Duk da nauyin baccin nan da ƙwayar ta saka ta, sai da ta yi wani ihun azaba ba tare da damuwar komai ba suka tattara komatsansu suka fice daga gidan. Lokacin da za su fita daga layin, a lokacin motar Hasi ta shigo layin, sai dai kasancewar babu wanda ya san wani a cikinsu ya sa suka wuce ba tare da sun tsaya ba. Ita ma Hasi ta wuce gidan Amra, zuciyarta cike da kwaɗayi da ɗokin haɗaɗɗun 'yan matan da ta gani Amra ta tura mata ta WhatsApp. Maliya Estate. Muyassar, menene yake faruwa haka? A kwanaki biyun nan ƙararraki suna yin yawa a kan kafa. Mahaifiyarka ta kawo min ƙararka, haka zalika matarka. Wai me ke faruwa ne? Kan Muyassar a ƙasa yana sauraron yayan mahaifiyar tasa ya ce, "Ban san akan me kake magana ba Abba." Alhaji Yusuf ya ce, "Matarka ta tabbatar min da kana neman wata yarinya har kana shiga lokacinta da sabgogin yarinyar. Menene gaskiyar wannan maganar?" Shiru ya ɗanyi kafin ya girgiza kai ya ce, "A'a Abba, ni ban san da wannan maganar ba gaskiya. Abba, wallahi ƙarya yake yi, har cewa yayi wai ya fi santa da ni, kuma a kanta ni ba mace bace, ya dai rinka ce min mutunci saboda ita. Tukunna ma, dan kaga ina rufa maka asiri, wallahi Abba tsohuwar budurwarsa ce wato Shahida." Cikin wani irin ɓacin rai Abba ya kalli Muyassar wanda ya ƙasa da kansa kawai yana sauraron su. Muryarsa tana tsaitsayawa ya ce, "Menene gaskiyar maganar matarka? Menene gaskiya game da halin da kake ciki na neman waccan yarinyar?" Kai tsaye Muyassar ya ce, "Ka gafarce ni Abba, na san dai har yanzu ina son ta." Amma marin da Abba ya sauke wa Muyassar ne ya sa ya yi shiru cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Ko babu komai ka nuna min ni ba mahaifinka ba ne duk da ka ɗauki shekaru a hannuna. Ka tashi ka bani guri kafin na fusata na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa ba. Ka tashi ka bani waje na faɗa maka ko?" Ya daka masa tsawa. Babu musu Muyassar ya miƙe tsaye, fuskarsa babu alamun damuwa. Duk da cewa shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa, ya fice daga ɓangaren Alhaji Yusuf. Dubansa ya mayar ga Hajiya Sa'adatu da ranta ya fi na Alhaji Yusuf ɓaci. Cikin kakkausar murya ya ce, "Kina ina hakan take faruwa ne Sa'adatu, yaushe ɗanki zai yi lalacewar bijirewa umarnina? Idan ban da shi wawa ne ko babu mata a duniya, me ma zai yi da wannan fanɗararriyar yarinyar wanda a yanzu ma babu tabbacin ko tana raye? To ki ja masa kunne, wallahi tallahi, muddin magana makamanciyar wannan ta sake zuwa inda nake akan yaron nan, to tabbas sai na shayar da shi mamaki, sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Ku bani waje zan huta." Babu musu suka miƙe ɗaya bayan ɗaya suka fice.
Zuciyar Hajiya Ruƙayya da Arfa fari tas. Kai tsaye harabar gidan Hajiya Sa'adatu ta nufa wajen parking space. A nan ta iske Muyassar yana zaune, amma kallo ɗaya za a yi masa ya bayyanar da damuwar da yake ciki. Sai dai sam bata kula da hakan ba. Tana zuwa ta sauke masa mari mai kyau, kafin ya ankara ta sake sauke masa wani. Dafe kuncinsa kawai yayi ba tare da ya ɗago kansa ba. Hajiya Sa'adatu ta ci gaba da magana a fusace. "Wallahi baka isa ba Muyassar, ba a haifi yaron da zai bijire min haka ba. Wallahi ko bayan raina ka auri yarinyar nan, Allah ya isa ban yafe maka ba. Kai ko labari na sake jin ka kalli hotonta, wallahi sai na tsine maka. Kai in banda abin namiji ma, me za ka yi da Shahida ga Arfa kana da ita? Hasali ma ga mata nan birjik a gari ko kana da sha'awar ƙari, amma idan na sake jin batun Shahida to lallai sai ka gane kuskurenka. Tabbas sai na baka mamaki. Dalla shiga mu tafi." Babu musu ya buɗe motar jiki a sanyaye, ita ma ta shiga baya, ta tayar da motar suka bar wajen. Roxy. Yau kwana 2 kenan da tura Azima gidan Amra da ta yi don rama mata abin da Amran ta yi mata. A ɗaya ɓangaren kuma sosai take samun sauƙi don zuwa yanzu hannun ya yi sauƙi matuƙa. A yau ta shirya zuwa Kano, amma kafin nan tana buƙatar ganawa da Amra tukunna, don haka ta shirya cikin wasu expensive tracksuit irin wanda take yawan sakawa. Ta sanya baƙin Skechers, ta ɗaura scarf a kan dogon gashinta, sannan ta fice zuwa gidan Amra. A hanya tana tuƙi tana kallon lambar David wanda tsawon kwanaki kenan yanzu idan ta kira ba ta shiga, ta rasa inda ya jefa wayar tasa. A 'yan mintuna ta isa gidan Amra saboda gudun da take yi. Ba tare da damuwar komai ba ta kutsa kai gidan. Tana gyara zaman baƙin glass ɗin da ta sanya ya rufe mata ƙwayar idanunta. Murmushi ta yi ganin Amra a kwance an rufe mata ƙunar da wani yalolan mayafi. Tana ta sauke numfashi a hankali. Ga wata 'yar uwar cin moshanta da alamu ita ce take ɗawainiyar jinyarta. Gefe guda kuma ga Hasi nan tana zaune ita ma tana yin nata alhinin. Da kallo suka bi Roxy gaba ɗayansu ba tare da damuwa ba ta dubi Amra ta ce, "Ya jikin?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ke ce kika turo su ko? Dama wallahi ke nake zargi, tsinanniya kafara. Allah ya tsine miki albarka, shegiya arniya." Dan murmushi mai sauti Roxy ta yi, ta samu waje ta zauna ta ce, "Ashe kin gane kenan, to ina fatan wannan jiyar ya zame miki ishara ya hana ki aikata fasikanci har abada. Dama na san ba za ki je asibiti ki zauna ba, saboda kin san me kika aikata. Ni lokacin bari na ƙasar ma yayi, sai na ce Allah ya ƙara afuwa." Miƙewa tsaye ta yi, ta yi taku biyu sannan ta waigo tana kallon Amra. Fuska babu yabo babu fallasa ta ce, "Gobe ki sake yunƙurin aikata hakan, musamman da wayo da dabara kamar yadda kika yi min, amma kuma kar ki manta, a duk lokacin da kika yi yunƙurin aikata fasikanci, Roxy za ta zamo a tare da ke. Ta tarwatsa mummunan nufinki, sai an jima ko?" Tana kaiwa nan ta fice daga falon, babu wadda ta iya sake yin magana a cikinsu har Roxy ta fice. Kano State. A hankali Haisam yake fitowa daga ofis ɗinsa, a yau ne ya shirya aikata aikinsa gaba ɗaya, a yi ta ta ƙare kawai, don haka daga nan ma gidan Malam Tajo zai wuce kawai. Wayarsa ce ta yi ƙara. Takaici ya kama shi ganin Nimsi, ya ɗaga wayar ya kai kunne yana faɗin, "Uhum, ina jin ki Nimra." Cikin shagwaɓa ta ce, "Zan koma Abuja, please ka zo ka kai ni airport kaji." Cikin ƙosawa ya ce, "Nimra, me yasa kike son damuna ne idan ina aiki?" Cikin shagwaɓa Nimra ta ce, "Amma ai baka da lokaci na, kai kullum kana tare da aiki, yanzu haka zaka rinƙa yi kenan koda a nan gaba?" "Okay, ki jira ni ina zuwa," ya faɗa a gaggauce tare da kashe wayarsa. Yana ɓacin rai yana jan tsaki haka ya koma gida. Lokacin Nimra ta gama shiryawa, tana ganin sa ta taso da farin ciki tana faɗin, "Anti Mariya, sai mun yi waya, bye bye." Ta ja hannun Haisam suka yi waje, yana ta binta da kallon mamaki. Ita kuma Hajiya Mariya sai bin su da kallo take tana murmushi. Har suka isa airport Nimra babu abin da take yi sai zuba surutu, shi dai jin ta kawai yake yi ba tare da yana gane abin da take cewa ba. Kafin su yi sallama sai da ta yi ta ɗaukar su hotuna, shi dai ya biye mata ne kawai don su rabu lafiya. Bayan ta gama yi masa sallama sannan ya shiga motarsa ya tayar ya bar airport ɗin. Kai tsaye unguwar da iyalan marigayi Malam Tajo yake ya nufa. A ƙofar gidan ya yi fakin yana ƙarewa gidan kallo da tunanin ta inda ya kamata ya fara. Ganin zai ɓata lokaci ya sa ya yakice tunani ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Babban ɗan gidan ya leƙo, yana ganin sa ya risina yana gaishe shi. Haisam ya amsa da sakin fuska sannan ya ce, "Maman naku tana nan kuwa?" Yaron ya ce, "Eh, bari na yi mata magana." Haisam ya ce, "Okay, to yi maza, ina jiran ka." Yaron ya koma cikin gidan don sanarwa mahaifiyar tasu. Babu jimawa ko ta fito. Haisam ya risina ya gaishe ta yadda ya saba. Ta amsa da sakin fuska sannan ta ce, "Bismillah, ashe kai ne, yau dai dan Allah ka taimaka ka shigo mu gaisa sosai." Haisam yana murmushi ya ce, "Ai mama, maganar ma ba ta tsayuwa ba ce, mu shiga mu yi maganar. Ina fatan dai yaran duka suna nan." Mama ta ce, "Eh, duk suna nan, bismillah shigo kaji." Babu musu Haisam ya bi bayanta suka shiga cikin gidan.
Roxy. Isowarta gidanta na sirri kenan, ko minti 5 bata yi ba ta shiga wanka. Bayan ta fito sanye da rigar wanka, kanta naɗe da ɗan ƙaramin towel. Ta ga wayarta da take ɓoye da namba ɗinta ta sirri tana haske, kasancewar kowanne lokaci wayarta a silent take. Bata kawo komai ba da farko don ta ɗauka Oga Boss ne, amma bayan ta shirya a cikin riga da wando, tana duba wayar ta ga wata sabuwar namba, tana kallo kiran ya katse wani ya shigo. Ta rake ta ɗaga wayar ba tare da ta yi magana ba. "Barka da wannan lokaci, Madam Roxy." Ta ji muryar mutumin da ba za ta taɓa mantawa ba ta doki dodon kunnenta. Da ƙyar ta dake ta saita nutsuwarta saboda yadda gabanta ya yi masifar faɗuwa. Ta dake ta ce, "Barka, wane ne kai kuma daga ina?" Dan murmushi ya yi mai sauti sannan ya ce, "Na san ba za ki manta ni ba ai, amma kuma bari na sake yi miki tuni. Sunana Haisam Abdulmalik Madaka, kamar yadda kika sani, jami'in hukumar 'yan sanda na fararen kaya wato DSS mai riƙe da mukamin CSO. Akwai rahotanni masu yawa a kanki na cewa ke ɗin 'yar safarar miyagun ƙwayoyi ce, kuma cikakkiyar barauniyar yana wato 'yar Yahoo. Don haka hukumar mu tana neman ki, tana buƙatar ki kawo kanki, amma a shawarce kenan." Wani murmushi ta yi ta ce, "Okay, kun gaji kenan, kun gaza da bibiya ta ne, kun kasa shine kuke nema na, to ku ci gaba da jarrabawa, watakila a dace. Amma kuma ka sani." Kafin ta faɗi abin da za ta faɗa, ya yi saurin faɗin, "No one can catch you ko? Anya kuwa, ko da a ce an kama tilan ɗanki Mubarak?" Cikin wani irin cewa da tashin hankali ta ce, "What? What do you mean? Ɗana, why? Me Mubarak ya yi muku? Kar ka kuskura ka aikata wannan gangancin. Zan iya yin kisa a kansa wallahi. Kar ka taɓa min ɗana, shine kaɗai ya rage min, shine rayuwata, don girman Allah." "To Malama Fatima Shahida, if you are ready sai ki kawo kanki ga hukuma, kin ji ko? Ni kuma sai na sakar miki ɗanki. Akasin haka kuma." Sai yayi shiru tare da ɗan yin murmushi yana kashe wayarsa. To, mai sauraro, wai dama Shahida ita ce Roxy ɗin da muke ta ji? Kuma ita ce ‘yar Ummi wadda take kewa da bege a kowane lokaci, wanda ɗa kuma ake magana a kai, dama tana da ɗa ne? Ya aka yi aka samu wannan kuskuren? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.